Naznin, kashi na 20. Sanya baki Nasif yayi yana kallon Saifullahi, wato shi zai yi wa haka. Tagumi Nasif ya zuba mishi idanu. Ka zuba min idanu kamar na ce ka yi kisan kai? Ai gara ka ce na yi kisan kai da wannan abin da ka aikata. Me yasa za ka ɓoye mata bayan ka san dai wata rana za ta fahimci gaskiya? Me yasa kake haka ne? Murmushi Saif ya ce mishi. Kafin nan zan tsara ta yadda za ta fahimci kaddara ce auren ba son raina ba ne. Wani irin kallo yake mishi tare da rasa me zai gaya masa. Wato Saif yana cikin maza mayaudara da suke iya yin ninkin mace ta baya. A hankali ya ce mishi, in dan ta lalace maka to babu ruwana, domin ni ban aike ka ba. Daga haka ya miƙe ya fita. Zai fita Saif ɗin ya miƙe na haɗa kayansa. Dariya ya yi ƙasa ƙasa yana faɗin, ban san tsoron me kake ji ba, da har ka iya ɓoye mata wadda lokacin da ta fahimci gaskiya ita da kanta. Ka san yadda zaka kare kanka kuma kada ka kira ni. Daga aka yi bar ofis ɗin. Ran shi a matuƙar ɓace domin bai taɓa jin ɓacin rai irin wannan ba. Shi yasa da ta kira shi ya amsa mata budurwar shi ce sun yi faɗa ne take bin Saif ya shirya su. Ashe abin da Saif ɗin ya mata kenan. Haka ya isa gida ya samu ta yi baƙuwa sai hira suke, ya tsaya suka gaisa kafin ya wuce ɗakinsa. Gefen ta bishi ta haɗa mishi ruwa, shi ma ganin idanun Hanne ce gudun kada ta ce ta lalata shirinta da hannunta. Bayan ta fito ta kai mishi abinci sannan ta dawo suka ci gaba da hira sai da ta fahimci ya kusan fitowa ta koma. Ta gaya min za ta raka ƙawarta unguwa. Ki bar min Anusha a gida. Ba na son kina yawo da ita. Insha Allah. Daga haka ta fita zuwa wurin ƙawarta. Suka shirya tare suka bar gida. Sun yi dogon tafiya kafin suka isa wani ƙauye. Duk da ba wani ƙauye ne ba, amma kuma garin tsohon gari ne a cikin Egypt ɗin, ana ce ma mutane da sun zauna a garin wurin yana ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya ne saboda yawan sakatawa har cikin garin suka shiga da farka ba za ka ɗauka akwai mutane a ciki garin ba. Sai dai ka shiga sannan zaka ga tsirarun mutane. Har wani gida da yake kamar irin gidajen zamani da can suka shiga. A falon gidan aka shimfiɗa darduma da kayan ƙyale-ƙyale, sai wani irin hatimi wanda kana gani zaka fahimci gidan na masu ilimin ɓoye ne. Zama suka yi a falon. Can bayan wani lokaci sai ga wasu mutane biyu sun shigo ɗakin, mace da yarinya ƙarama wacce za ta wuce shekaru 12 ba. Suka zauna a idanun ta fari sol. Gyara zama Hanne tai kafin ta fara magana da harshen Turkish. Tana nuna Gimbi tana mai gaya mata abin da yake faruwa. Murmushi matar ta ce wa Hanne ta miƙa wa Zabba'u hannunta. Kallon Gimbiya ta tana ce mata, miƙa mata hannunki na dama. Babu musu ta miƙa hannun nata. Tana sauƙi ajiyar zuciya. Fararen idanunta ta rufe a hankali tana faɗin magana ƙasa-ƙasa. Har mata nawa za ta kashe don namiji? Kallon Gimbi Hanne ta yi ta gaya mata, tsuru-tsuru ta tana kallon yarinyar. Maitar da kike bai isa ba, ina za ki kai kayan zunubi? Matar ta gaya wa Hanne, shiru ta tana ƙara kallon yarinyar da take ta shafa hannun Gimbi ta ce mata babarta ko ta kashe ta ko bata ko ta kashe ta ba za ta kashe mishi kishirwar da yake ji ba, domin har yanzu zuciyar shi ba ta tare da ita. Duk matan da yake haɗuwa da su bai haɗu da wacce zai iya haƙura da shi ta yi rayuwa domin ita ba. Sai dai ki sani, kashe yarinya ko ki barta ba ta da nisan kwana ne. Haka Hanne ta gaya mata, shiru ta yi kafin ta ce wa Hanne yana neman budurwa ne. Kalma tana ne ta gaya mata kafin ta rufe baki yaron ta fara magana. Yana neman aure zai yi kuma nan da ba jimawa ba. Amma abin duba a nan ki tabbatar kin ƙyale yarinyar da zai aura. Matuƙar kika taɓa kamar kin gayyato masifa ce da hannunki. Yadda Hanne ta gaya mata yasa ta ji kamar ta yi hauka. Yanzu ya zan yi? Ta tambayi Hanne. Babu abin da za a iya yi ne? Kamar ya? Matar tambaya. Asalin maitar ba ita take sarrafa shi ba, mahaifiyarta ce ta saka ta. Kallon Gimbi ta yi ƙurulla kafin ta ce mata, Zabba'u duba mu ga. Shafa hannu ta a hankali abubuwa da Gimbi ta yi tana faɗin. Kafin mamarta ta saka ta, ita ta fara kai kanta wurin wani boka. Idan akwai ƙarfi a kanki kice kika fara cusa son ki a ran shi, shi baya son ki, bai taɓa son ki ba. Yarinya ta kalle ta ƙuru tana faɗin, kin yi ƙoƙari amma ba za mu iya baki shi ba, domin daga lokacin da muka baki ba za ki taɓa mishi biyayya ba. Komai tarki da ya kasa samun galaba a kan shi, domin kowane asiri yana buƙatar biyayya, ke kuma ba za ki yi biyayya ba. Ga ƙawarki nan ba iya asiri yake tasiri ba, biyayya da kisa zai biya ki shi, ko mun miki aiki za ki lalata. Hanne ta gaya mata cike da takaici. Ta ce wai na tambaye ki, shin kin taɓa sanin yadda nake rayuwa da mijina? Kin saboda ina son zama da shi sai dai ya bijiro min da ya kwanta da ni ta baya. Kin san na zo ganin likita ne duk bayan wata 6 nake zuwa a min aikin dubura na? Jakawa ya kin same shi da ƙarfi, bai takura ki ba kuma biyayya kin kasa mishi. Mazaune na yanzu haka ciko aka min da namar saniya saboda cinye nama na da tsutsa suke yi, amma ke kin same kanki kina wulakantawa. Kin san irin azabar da nake ji? Da kin san yadda muke raye da kin mutu kin dawo don murna da halin da kike ciki na rayuwa. Ta faɗa tana ƙoƙarin miƙewa za ta bar ɗakin. Hanne yaron ta kira ta, tsayawa ta yi cikin takaici ta ce mata, na'am Zabba'u. Ki gaya mata kada ta sake taɓa yarinyar nan.
Domin ita ce hanyar da za ta faɗa bala'in da komai zai lalace mata. Cikin fushi ta faɗa ma Hanne ta gaya mata, domin wallahi ba za ta kuma kawo ta ta tsaya mata ba, tunda ita kunyar ta baya ja. Haka suka fito daga cikin garin nan Hanne a ɓace sai tsaki take. Friend, dan Allah kada ki yi fushi. Kada ki haƙuri, baki san Allah ba, ba laifi ba ne faɗa akan abin da kake so, amma kin san yin biyayya fa asiri da muke ƙarfi. Da a ce kina da hankali da sanin ya kamata, wallahi ki zaki na bin shi yayi aure yana nuna miki ba zai yi ba, amma kin zama jaka, ko an yi aiki kai ko kin yi aikin da kanki, ke zaki ɓata domin kina ci da zuci. Shiru tai tana jin faɗar da take mata, amma ya za ta yi? Ko ki haƙuri ko ki jangwalo ruwan da zai cinye ki daga ƙarshe. Shiru tai tana kallon ƙasa har ta kai ta gida, sannan suka yi sallama ta bar ƙofar gida. A hankali ta shiga cikin gidan ta same shi yana waya. Cikin nishaɗi yana ganin ta ya shige kame kame kafin kashewar. Kallon ta ya sani ya ce mata, ina ƙawarki? Murmushi ta tana tafiya ta ce mishi ta koma masaukinta, jirgin dare za ta bi zuwa Lagos. A hankali mai da hankalin shi kan ƙwallon da yake, ya ce mata a'a, ya ci gaba da abin da yake gabansa. Ɗaki ta shiga ta rufe a hankali ta zauna ta rufe sha da kuka. Wani irin masifa ce take tumo kanta. Me yasa bata hango wannan tarin ƙalubalen ba? Ta sako kanta rayuwar sai. Ita ba jin daɗi ba, ita ba farin ciki ba. Ba za ta ce tana cikin farin ciki ba, amma kuma ba za ta ce tana cikin baƙin ciki ba, domin tana jin wani irin kaɗaici. Ganin har yanzu har zuwa lokacin bata fito ba, ya sa shi miƙe ya duba ta. Yana wannan halin damuwa da ita idan ya ga dama, amma idan abin suka sauko a kan shi zai rarrashe ta. Idan suka jiyo kuwa ko ƙaunar ganin ta baya yi. Princess Yeturis yana kallon da take sharɓan kuka. Me ya faru? Babu komai, kawai na tuna da Kaular da Amna ne. Sake baki yana kallon ta yadda take kuka akan kishiyoyinta, sai da zuciyarsa ta motsa, ya zuba mata idanu. Amma ganin ta a cikin wannan yanayin ya sa ji damuwa ya fara tasowa daga ƙasar zuciyarsa ta sauka. Faɗar kewar kishiyoyinta take sa ji take take ya sa shi jin duk duniya babu irinta. Zuwa ya durƙusa gaban ta ya riƙo hannunta. Na zata zafin kishin su zai saka ki manta da su ne. Girgiza kai tana faɗin ban manta da su ba. Asali ma ina so ko a mafarki na gansu. Good girl, ya faɗa yana kallon da take kuka. Rike hannunta yana mata nasiha, wani irin baƙin ciki ne yake rufe ta. Yanzu ya zauna yana mata drama akan wanda take cikin tsananin zafi shi da ke ji. Ta cire hannunta daga riƙon da ya mata, ta ci gaba da kuka kamar an mata mutuwa. Da a ce wani zai rena mata hankali bayan Saif sai ya ƙaryata. Amma ba laifin shi ba ne. Da haka ta zuba mishi idanu ya gama tsallensa. Za ta kama shi a insha Allah. Da haka suka fara fuskantar watan azumi don samun shiga da ƙafa. Kan ta ƙare laifinta. A saka shi ya aika da kayan azumi har aka saka shi aika da kayan azumi har Azare tare da yau Ummi da ƴan uwan shi mata hidima. An fara azumi da sati 2, jirgin su Mami ya sauka a Kano, inda suka samu motar da Alhaji Adamu ya turo ɗaukar su, domin ana maganar kakar zaɓe ne nan da shekara 2 masu zuwa. Tun ranar da ya ce ba za ta wurin mamanta, take fushin ba ta magana da kowa. Azumin ma idan ta ɗauka abinci take wucewa da shi ɗaki ta ci da ƙawayenta aljanu. Kallon ta Amra ta tana son mata magana, amma yadda ta da fuska yana ƙara bata tsoro. Ta taɓa Naila, ki mata magana mana. Da hannu ta wani karkaɗa hannu ta ce mata ko na yi mata magana ba kula ni za ta yi ba. Kallon mami tana faɗin burin babanki ki je wurinta lokacin hutun Christmas, amma kika sake kika. Da wani irin sauri ta ce mata, kika ce mami na? Ai kin ji babu amfanin maimaita miki. Ayya mami na. Harara ta galla mata ce mata yau sati 3 rabon ki kowa magana zaki ce mamin ki? Mami ne bata da kowa a kusa da ita. Mijinta idan ya tafi aiki baya dawowa sai dare. Cikin da take da shi yana bata wahala. Kuma ina jin wani baƙo yanayi a tare da ni. Ina son ganin ta gaskiya. To sai ta bata ce mata kada ki damu, babu abin da zai same ta. Ni ma haka nake ji a raina, sai dai riƙo hannunta ne ce tana faɗin babu abin da zai faru da Moda. Hawaye ne ya zubo mata, ta ce mata hmm. Daga aka ta kwantar da kanta har suka iso Bauchi ana sallar la'asar. Wani irin gajiya suka yi, bata tsaya ɗaukar komai ba. Ta wuce zauren malam, ganin shi da baƙi Alhaji Badar Jarmai da Alhaji Mansur Katagum da Alhaji Ahmad Dewu. Miƙa malam ya miƙa mata hannu, barka da zuwa sarauniyar Ingila matar Attahiru Malami Jajja, sanda zuwa. Murmushi tai tana faɗin da fatan na same ka lafiya saurayi mijin 'yan mata. Malam ka ce su je Allah zai ba su sa'a, amma su sani suka takura mun papana. Wani irin murmushi ta yi idan da suka shiga rolling. Kada ku sake wani abu ya same shi, domin idan wani abu ya same shi da kanku za ku kashe kanku. Kada ku sake wani abu ya same shi, domin idan wani abu ya same shi da kanku za ku kashe kanku. Papana mai sa'a ne, bai taɓa siyasa ba, za ku saka shi a cikinta. Daga haka ta juya ta yi cikin gida. Tana shiga ta tafi da gudu ta danne bayan Hajiya Lami. Amaryas na yi kewarki.
Ke dai wallahi baki da imani, amma mu zaki karya? In ji Gwaggo Jamila da ta fito daga ɗakin Hajiya Goma. Rungume da jariri. Wayyo Allah na, ta faɗa da ƙarfi tana isa gaban Gwaggo Jamila. Ta amshi bebin. Ina Hassan? Zungure mata goshi ta ce mata, mamin ku ta gaya miki yara biyu ne? Ko ɗaya? Ƙarami ya gaya min. Mu tafi. Aiko ta kai tana kai wa iska duka. Ganin Hajiya Goma ta yi ta ce mata, an shekara ba a haɗu ba. Allah ya sa kada ta mata shegantaka. Dariya ta fasa tana kallon Hajiya Goma da ta gigice. Alamar rashin gaskiya tabbata akan fuskarta. Hajiya Goma sake mata duka Gwaggo Jamila ta tana hararta. Daga zuwa ko hutawa zaki ba zaki saka min iyaye a gaba. Gwaggo wallahi hannunki kamar katako. Rike Hussein ki kula da su. Da addu'a ki fahimci dalilin da yasa babansu ya fito daga gida. Jan hannun Nazin ta yi suka shige ɗaki. Tana kallon ɗayan bebin da yake hannun Nazifa. Kallon juna suka yi kafin ta ce wa Naznin, aljana 'yar Madabo, an kore ki ne? Murmushi Naznin ta ce mata, da alama Baroniya ta kasa zaman gidansu ta dawo inda aka fara. Sake baki Gwaggo Jamila ce tana kallon Naznin. Ki kaf kaf da kayanki domin wannan da kike gani sata a cikinta kamar tsohuwar ɓaraniya. Daga haka ta jiya mata bebin ta juya za ta bar ɗakin. ‘Yar arniya kawai. Tak ta tsaya. Uwar ɗaki na me ya dace mai da ita? Wannan faɗa na ne ba naku ba ne. Juya ta kalle ta. Babba da yake saman rufin ɗakin ya ce mata, kakanta na mamanta na uku arne ne daga yankin Miya asali ma bai karɓi musulunci ba, sannan ba ma guje ne da yake yawo da fanti, sunan shi Tanko. Lado sunan ɗan shi ma dai daga ƙarshen ya amshi musulunci, amma har yau akwai dangin mamanta da suke Warji ba musulmai ba ne. Wanda ya haifi mamarta suna sun musulunta domin ubansu Lado musulmi ne. Me data gaya miki abin haushi shine har yau akwai dangin mamanta da suke tsafi da maguzanci. Gara ke dangin mahaifiyarki suna Zanzabir kuma Kiristoci ne masu manyan muƙaman gwamnati, musamman Mr. Joshua wanda zuwa yanzu yana zuba idanun jiran Tiyara. Murmushi Naznin ta ce mata, dukkan mu dodo ɗaya muke wa tsafi. Daga haka ta juya ta bar ɗakin. A bakin ƙofar ɗakin suka haɗu da Hajiya Goma. Ki jawo jikarki kunne idan ta sake na fusata. Daga haka ta wuce ɗakin Innayo. Da ta ɗauke kai kamar bata san da zuwanta ba. Munayya ta gani a falon tana ta ƙoƙarin buɗe akwatin Naznin ɗin. Ki min ajiya a ciki ne? Jiya ta tana kallon Naznin ɗin. Ashe yar arniya har an gama ɗaukar maganar. Murmushi ta ta nufi wurin akwatin, irin babban babban nan ne. Amma haka ta ɗauka tare da taimakon su Dodiya suka shiga ɗaki da shi. Tana murmushi domin ta san ta razana su. Kallon ɗaki ce tana ta yi yayi ƙura ta ce, ta yaya zan fara gyara ɗakin nan? To bari mu taya ki. Rufe ƙofar ta aka shiga shara da goge-goge. Har aka gama sannan suka buɗe ƙofar. Ɗaukar bokitin nan da na bokitin banɗakin ta ta nufi waje. Ta tsaya a bakin rijiya babu kowa a tsakiyar gidan. Ƙarami ya ɗauki gugar ya jefa. Dudiya ta fara jan ruwa tana faɗin, Naznin, da fatan kin yi mana kayan sallah ko? Tunda dai kin hana mu tafiya. Kayan sallah dai, gaskiya ba wani kayan sallah. Ta ya zan je na ce tela yi wa aljanu ɗinki? Ba sai a ɗauke ni mahaukaciya ba? Ta faɗa haka daidai bokitin ya cika. Ɗauka suka yi suna faɗin, gaskiya ki san yadda zaki da mu. Ko mu ce ko mu sace kayan sallar Innayo da Goma. Kwashiya ta dariya ta ce musu, amma dai baku da imani ko? Kayan sallan su babu ruwana. Ta faɗa daidai ta ɗauki bokitin ta shiga falon. Innayo da Munayya suna falon zaune. Ki wuce min da shi ɗakina, ni ma bani da ruwan wanka. Kina da shi Innayo? Wannan ruwan wanka na ne. Idan kika yi amfani da shi sai kin yi wanka, sai kin kwana 3 ana saka miki runshi a ɗakin ki. Domin ruwan ƙanƙara ne. Ta faɗa tana wuce a ɗakin ta. Innayo kina ganin abin da take yi ba? Ba za ki hana ta ba? Ƙyale ta, zan yi maganin ta, in ji Innayo. Ƙarfe 6:05 Malam ya shigo cikin gidan ya samu ana ta shirya abin buɗe baki. Dan a tsakar gidan ake yi. Ganin kowa ya hallara banda Naznin ya kalli Munayya ya ce mata, kira min Aisha. Ranta a ɓace ta nufi ɗakin Innayo. Ta samu Naznin a falo tana dariya. Mahaukaciya, idan kina so Malam yana kiran ki. To ‘yar aikata, in ji Naznin. Waye ‘yar aikarki? Fitowa ta bar ta a wurin ta samu kusa da Malam ta zauna. Tana faɗin, Malam sannunka, kuma matan Malam sannunku. Make mata cinya ne Lati tana faɗin, Allah ya gyara mana ke. Amin ya Allah. Ta ci gaba da kallon abincin. Kafin ta miƙe, a bisa ka'ida addu'a ake yi har a kira sallah kuma shi suke yi. Amma ita an ga ta ɗauki kofi tana zuba kunu da abin da yake wurin. Ta jera a tire ta wuce cikin falon ta ijiye musu, ta wuce musu. Kada na ga waninku a waje. Na gaya muku. To idan ba mu ƙoshi ba fa? Sai ba kowa muku a sai a kawo muku kaina ku cinye, ta faɗa a fusace. Allah ya baki haƙuri. Hankali ta wuce tana murmushi, sannan ta dawo wurin malam. Tana zama ana kiran sallah. Addu'a malam yi sannan suka shafa Ya ɗauki dibino ya ɓare ya miƙa mata rabin. Sannan ya kai baki yana kallon ta. Da izinin waye kika kai wa aljanunki abinci na? Malam, ba dai rowa zaka fara a wata mai alfarma ba. Kallon ta suka yi baki ɗaya. Waye yake da zarar yi wa malam wannan tambayar a wasa? Babu. Amma sai ka ta yi tambayar. Murmushi ya ce mata, rowa na fara saboda abincin gidana ne. Sai dai kai haƙuri don su ɗin ƙawayena ne. Daga yau kada su kuma zuwa domin ba zan na girki da su ba, in ji Hajiya Goma. Goma, ai baki isa ba. Wajibi ne ki ciyar da mutanen da suke gidan nan. A cikin su har da aljanuna. Daga haka ta ci gaba da cin abincinta. Kafin malam ya tashi ya nufi masallaci, su kuma matan suka yi gida. Daga nan Naznin ta wuce ɗakinta, bata kuma fitowa ba sai da ta ƙarfe 9 ta wuce falon Umma aka buɗe hira. Hira suke can Tahir yayi sallama shigowa yana kallon su kafin ije wata ƙatuwar Ghana Must Go yana nishi. Ba gaji yau kwana 3. Ina sintiri tsakanin Wunti da Central Market. To sannu kaɗan. Sannu kaɗan. Ta tashi tana mai ɗauko mishi abinci. Ɗinkin da aka min ya fi na Naila kyau. Ta kalli jakar. Adda Amra, naki ya fi na Naila kyau. Mami, kin ji ta ko? Ta faɗa tana tura baki. Ta zarce, ta zarce, ta faɗa tana kallon Sadiq. Sai da Tahir ya gama, ya fara buɗe kaya yana bawa kowa kayansa yana kala uku uku kowa ya samu. Wani sati Papa zai kawo mana ni da Naila da shi. Haka ta fito da kayan ta nufi wurin Hajiya Lami. Ta shiga har falon ta nuna mata, ta yi mata addu'a da taya ta murna sannan ta kai wa malam. Kafin ta kai wa Goggo Jamila ta gani sannan ta wuce wurin su. Har ɗakin Inno ta same ta ta nuna mata kayan. Idan dutse zai magana, Inno za ta yi mata magana. Haka ta nufi da kayan. Ta fito da kayan. Tana kallon mu ne da take cewa, eh, ana fita zan tsaya a inda muke haɗuwa. Ta baki ta wuce ɗakinta. Ta saka kayanta a cikin akwatinta. Ƙarshe bayan ta shiga ban ɗaki ta yi alwala sannan ta kwanta barci mai nauyi gaba da ita. Fitowa suka yi za su tafi wani wurin. Tana kallon mu ne da ta bi hanyar unguwar Borno kamar za ta bi ta amma ta fasa. Buga mata ƙofar ɗakin aka yi ta ji muryar Naila. Tashi ta yi tana mamaki da aka yi har bacci ya gaba da ita. Da mafarki watsar da mafarkin ta tana kallon mutanen. Ta tsallake su ta yi alwala sannan ta saka hijab ɗinta ta fita. Suka nufi masallaci da yake bayan layinsu. Yana ƙofar gidan Aminu. A nan suka shimfiɗa abin sallah. Sai lokacin ta fahimci cewa Munayya ba ta tare da su suka fito ba. Haka suka yi sallah. Wurin 4 saura aka yi sallama. Daga nan suka dawo gida. A lokacin da ta ga Munayya ta riga su shiga cikin gidan, kurar ta shiga cikin ɓangaren ɗakin ta wuce ta ji alamar saukar ruwa. Zama ta yi tana kallon ƙofar banɗakin. Fitowa Munayya ta yi da masifar razana dan bata kawo Nazinin za ta dawo ɗakin ta ba. Dare da rana aiki yake tuƙuru. Ni ma halal yake yi da zai ciyar da iyalansa. Ana mishi ta yi domin ya faɗa haram amma ya rantsa idanunsa. Wai ke mutumin da yake wannan fafutukar domin gina iyalansa kike keta alfarma da haddi? Ke bana son sharri. Zafi ya sa ni wanka. Cikin wani irin fushi ta yi wani irin tsalle ta dira a gabanta. Shage mata wuya ta yi tare da dukanta kamar Allah ya aiko ta. Dukan kawo wuƙa take mata ihu Munayya sa Inniyo ta fito. Ganin Nazinin akan Munayya cikin fushi ta fusata ta fito da gudu yana shiga kicin ɗin ta ɗauki itacen marke. Tana zuwa ku ta feɗe Nazinin da ita. Cak ta tsaya ta tashi akan Munayya. Kika dake ni akan gaskiya ta? Ki san me take aikatawa kenan? Ki san abin da take aikatawa shine zaki dake ni? Dan na mutu zancen ya ɓata? Mutuncin mahaifina na kare. Sai dai ki dake ni. Ta faɗa tana irin kakkausar murya da ta sa gidan wani irin ransawa. Shi ɗin maƙiya za su fara farauta. Raunin shi daga lokacin da aka san shi ne mataimakin shugaban nan. Nan da shekaru 2 kika dake ni akan ƙimar babana? Ta faɗa kamar za ta rufe Inniyo da duka wacce ta yarda itacen a ƙasa. Ban damu ko a mutu ko a yi rai ba. Ƙimar mahaifina ya fi mu komai da komai. Idan na ƙara ganin ta fito wallahi sai na karya ta, na rantse da Allah. Ta faɗa tana naushin bangon ɗakin sai da ya burmi. Shigowar Malam da Tahir ya yi daidai da zubewar Nazinin a ƙasa. Kanta ya yi ɗago ta yana kallon itacen da Inniyo ta daki Nazinin da ita. Sannan ya fita da ita yana jin takaicin kallon Munayya. Ɗakin Umma ya kai ta, a nan ya mata gyaran ciwon ta. Sannan ya fita zuwa asibitin da daɗi ya siyo drip. Ya zo ya saka mata ta ci gaba da barci. Haka gari ya waye. A bakin Munayya malam ya ji abin da ya faru har Nazin ta suma. Abin mamaki yaran barin bata farka ba. Dole aka wuce da ita asibiti. Hankalin ne bai taɓa tashi ba sai da ta ji labarin an kwantar da Naznin bata farka ba. Babu wanda ya mata magana sai yamma likis Alhaji Adamu ya zo. Ya wuce asibiti yana mai zuwa mata da idanu. A nan asibitin ya sha ruwa yana tuna tattaunawar shi da Alhaji Mansur Katagum. Kana da yarinyar da za ta iya tsayawa rayuwarka ba tare da wani abu ya same ka ba. Har na ji kwaɗayin ina nan zan same ta a matsayin surukata. Hawaye ne ya zubo mishi lokacin da ya ganta kwance kamar ruwa a cinye ya cinye ta. Ya Allah ka ɗaga kafaɗarta.
Ya san yau da Chioma ce madadin Haulat, tabbas bai da haufi akan tarbiyyar yaransa. Shi har yanzu bai cire rai da ita ba, domin ya san za ta dawo gare shi. Ta zo ta tallafi rayuwar 'yarsu. Hawaye ya zubo mishi a karo na babu adadi. Asibitin ya kwana domin ya ƙi yarda ya kwana a gida. Da asuba Tahir ya kawo mishi abincin suhur, sannan ya karɓe shi ya tafi gida ya huta. Bai ce musu komai ba sai da gari ya waye. Ya shiga cikin gidan ya shiga gaishe su, sannan ya nufi ɗakin Inayo da ta yi tsuru-tsuru. Ita da Munayya. Ya gaida Inayo, ta amsa kamar babu abin da ya faru. Ya jikin yarinyar? Ashe ba ta da kunya. Banda uwa uwa ce. Bai da kamar Inayo. Ai da wani ne ya mata wannan mugun abun, sai kotun duniya ta raba su. To Inayo ce, kuma ita ce ta haife shi. Bayan ta haife shi ta fifita soyayyar shi sama da ƴan uwansa. Ita ce kawai za ta iya mata wannan ƙawaicin, domin ko ƴar uwar shi ce ta mishi wannan aikin, wallahi duniya sai ta ji su. Ita ce ta mishi komai a duniya, shi yasa bai ga dalilin fusata ba. Amma ko Munayya ta yi da ta yi laifin da aka yi abin a kanta ya ɗauke mata wuta. Wani abin haushin yaron idanunta ya fara buɗewa da tara samari. Ko da zan ya ganta a ƙofar gidansu wai tana zance. Na tambaye ka jikin yarinyar baka amsa min ba. Ko baka son na san halin da take ciki ne? Haɗiye yawu yayi ya sunkuyar da kai ya ce mata, Ina duk ƙiyayyar da zaki nuna Aisha Nazneen ba ita kike nunawa ba, ni kike ƙara wa nisan ta da ke. Ina yau kar duniya bayan da biyunki. Idan yau Nazneen ta mutu, ina da sauran yarana, amma mahaifiyarta fa ba ta da dangin uwa, ba ta da dangin uba. Sai Nazneen. Ina son na ga ba na so na ga laifinki ba. Har abada ba zan ga laifinki ba. Hukuncin da kika yanke daidai ne. Ai da kai da kaya duk mallakar wuya ce. Sai dai zuciyata bata iya ɗaukar ganin ta kwance ba ta san waye akan ta ba. Laifina ne na samar mata mahaifiya Krista, amma kaddara da rabo ya bani ita. Wallahi ko mutuwa ne Nazin tana da haƙƙi da gadona, domin aure ya samar da ita. Ina yau bani da tabbacin za ta tashi, bani da tabbacin za ta rayu da cikakken nutsuwa da hankali, domin jini ya taru a kanta. Wani irin shiru ya kafin ya girgiza kai yana ɗauke hawayen da yake zuba masa. Idan ta rayu shikenan, idan bata rayu ba mahaifiyarta ba za ta bar haƙƙin jininta ya bar ta jinin ƴarta ba, kuma ba zan hana ta ɗaukar mataki ba. Ya miƙe a hankali ya fito ƙofar waje kafin ya tsaya a ƙofar bakin ya ce mata, ni zan koma asibitin. Ina ga zan ije aiki na na tsaya na ga yadda jikinta zai ƙara ji. Daga haka ya fice a falon. Wani yarar ta ji. Bai taɓa magana akan haka ba, bai taɓa ganin laifinta ba, amma me yasa yau yayi magana kamar cikin fushi da ɓacin rai, amma kuma fuskarsa bata nuna haka ba. Maganar shi kawai nuna mata yana fusace, duk da maganar da ya dake a dake yake yinsa. Shigowar Hajiya Goma aka iza wutar ƙiyayya take sai ta manta da komai. Zan dakata nan, kar ku manta ku yi subscribe kuna like ma na gaba.